Assalamu alaikum. Muna roƙonka idan yau ne shigowarka wannan channel mai suna A Ahmad TV, ka daure ka danna subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. To jama'a, Sanda dai ya shiga cikin wani yanayi wanda shi kanshi bai tsinci kansa ba a fim na baya da yaka gabata. Shin Sanda zai koma gidan mijin Amira domin ɗauko wallet ɗinsa? To, ya kuke gani idan har Sanda ya koma gidan, gashi kuma mijinta suna tare da shi a shagon siyayya na shawarma da Rufaida? Haƙiƙa Sanda masoyi ne na gaskiya wanda ya so Amira kamar ya haɗiye ta, wanda gashi ta auri wani ba shi ba akan ceton rayuwar mahaifiyarta. To, gashi rayuwar mahaifiyar Sanda ta shiga cikin wani yanayi na buƙatarsa a kusa da ita. Gashi dukkanin wani abu da ake buƙata na maganinta yana cikin wallet ɗinsa. Gashi ya baro ta cikin gidan auren Amira. To fa, turka-turka kenan. Ya Sanda zai yi idan ya koma ɗauko wallet ɗinsa mijinta yaka zargi cewa suna soyayya a ɓoye a bayan fage? To Sanda dai ya shiga wani hali. Jama'a, ku ci gaba da bibiyan mu domin ku ji me zai kasance da Sanda. Soyayya dai an ce ta gaskiya ba ta faɗuwa haka banza. To ina wa fatan Sanda samun nasarar ɗauko jakansa domin ya ceci rayuwar mahaifiyarsa shi ma. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel mai suna A Ahmad TV domin kasancewa da mu a cikin dukkanin wani sharshi na fina-finai kamar irin su Sanda, Labari Na da kuma Wolf. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu yadda ya kamata. Kar ku manta ku yi subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.